Bismillahir Rahmanir Rahim.
Barin bakin ciki a zuciya.
Wata soyayyar kashi na 14. Suna ƙarasa gurin suka tarar su wayan babu Fatima. Cike da mamaki Usman ke kallon su, yana kuma sake kallon inda take, yayin da ya bar Fatima a zaune. Usman, ina Fatimar? Ina Habiba ce ta faɗa. Wanda ya mutu a ya riga da ya mutu, ba zai taɓa dawowa ba. Usman, ka ɗauki dangana fa, Fatima ba za ta dawo ba. Tana makwancinta, ba za ta taɓa dawowa ba. Usman, ka yarda wannan ita ce ƙaddara mara kyau, mu yi imani da ita. Mahaifiyar Fatima ta ƙarasa magana, zuciyarta na yi mata suya. Babu yadda Usman ya iya, haka dai ya haƙura domin sun ƙi yarda da shi. Shi dai ya san ya ga Fatima da idanun shi, amma sun ƙi yarda da shi. Fatima, ya zaki mana haka? Ki bayyana ki nuna masu baki mutu ba. Fatima, sun fara kuma zaton wai ko kwakwalwata ta taɓu saboda sun zo basu ganki ba Fatima. Haka ya haƙura da ya samu guri ya kwanta, jim kaɗan kuma barci ya awon gaba da shi. Ko da mahaifinsu Usman ya dawo aka sanar da shi abin da ya faru. Girgiza kai ya yi cike da damuwa. Ina ga ya kamata mu fara neman ma yaron nan taimako. Idan Allah ya kai mu gobe, za ni yi ma malamin su Fatima magana a taimaka mana koda da rubutu ne wanda zai rinka sha, domin al'amarin shi sai an haɗa da rubutu. Ƙwarai ma kuwa, tuni ne wannan tunanin domin Usman ya yi wata irin shakuwa da Fatima wanda ya gagara cire ta a cikin ransa. Cewar mahaifiyar Fatima ɗin da ke kusa da malam. Ubangiji ka ji kan Fatima, ina Habiba ta faɗi haka. Da amin suka amsa, kowa ya nufi makwancinsa. Guje-gujen da su Alkami suke yi ne suka haddasa ma gurin rikicewa, tamkar an kawo wani gagarumin hari na ta'addanci wanda wata irin ƙura ce ke kai kawo a gurin. Kafin su ankara an sake keciya da wata irin dariya. Mutum na cikin gudu zai ji an wawuri kafar shi, an kayar, an kuma ci gaba da ɗauke shi da tagwayen marurruka ta ko ina kuma ta kowace kusurwa. Ba ka jiyo sautin komi wurin sai kuma ta iface-ifacen mutane. Duk wanda Allah ya ba ikon miƙewa a guje yake shigewa motarsa, sai dai a jata, sai dai a jata ba wani batun sai an jira wani ya shiga. Haka aka rinka gudun ceton rai. Alkamis da Farida kuwa cikin sa'a suka shige cikin mota ɗaya. Ya kunna mota a guje suka bar gurin. Gudu yake yi tamkar zai tashi sama, domin a yanzu bai da wani buri da ya wuce ya gan shi cikin gidansu. Wannan bala'i har ina? Suna cikin gudu Alkamis ya ji ya bugi wani abu. A gigice ya taka burki yana mai rarraba idanu. Mun shiga uku, me ka banke kuma? Farida ta faɗa tana mai kuma aza hannunta a saman kai. Ban sani ba, amma ina ji dai a jikina ko ma menene dai ya riga da ya mutu. Domin ta saman shi muka wuce. Ki taimaka ki leƙa ki ga meye muka taka wai. Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ni da yake bana ƙaunar rayuwata ko ni zan ma leƙa in gani, kai kuma kana a zaune. Sai ni da yake ni gantalalliya ce ba. Farida ta ƙarasa magana a fusace. Bana son maganar banza. Ba ni ne mai iko da ke ba, Alkamis ya faɗa. Ko kai ne ka haife ni, babu inda zan leƙa. Suna cikin wannan gardamar ne suka ji an daka musu tsawar da ta kusa ma saka su ta kusa sumar da su. Kafin su ankara an fisgo su an yi waje da su ta windo ɗin motar tare da kuma jefar da su kusa da wata mata da ke kwance, ba su kuma iya gane fuskarta. Lokaci ɗaya jikinsa Alkamis ya ɗauki mazari ba shiri suka cibire guri ɗaya tare da sauraron abin da zai faru. Wata zabgegiyar mata suka gani ɗauke da wani ɗan ƙaramin ƙulli tsaye a kansu. Ya ku ƙananun tattirai, wani tsautsayi ne kuma? Wani tsautsayi ne ya fidda ku har kuka bige mani ƙawa? Shin kun san wace ce uwar garke kuwa? To ku je ku tambaya a cikin littafin ruwa biyu wace ce uwar garke. A taimaka mani, sun taka mani ‘yan hanji, kaina ya fashe, ƙafata ta karairaye, goyo nake so. Wadda su Alkamis ɗin suka bige ta hau ihu tana faɗa. Tunda su Alkamis suka ji sunanta suka san yau sun yi gudun gara kuma sun faɗa gidan zago. Saukar kulkin da suka ji ne a jikinsu ce ta sanya su fara ihu suna neman taimako. Ku rufe mana baki, maza ku tashi, maza ku tashi ku goya ta. Yau ku ne waɗanda za ku kai mu har gida, kai kuma ka kwaso hannu da ƙafafuwan. Ihu Farida ta hau zundumawa, ganin yau ita ce za ta goya aljana a bayanta. A goya ni, a kai ni gida, yi shiru gajera, yanzun nan za ki hau baya. Uwar garke ta faɗa tare da ɗora ma Farida ita a baya. Alkamis ko yana ji yana gani ya ɗauki wasu zakwaɗa-zakwaɗan ƙafafuwa masifaffiyar Kamar wata masifaffiyar fartanya uwar garke ta sasa a gaba. Ana cikin tafiya Gajera za ta buɗe zakwa-zakwan haƙoranta ta datsa ma Farida cizo a gadon baya. A gigice Farida za ta sake ta ta yo ƙasa, kafin ka ce mi uwar garke ta rufe Farida da bugu da ita da Alkamis ɗin. A ranar su Alkamis sun sha azabar da tun da suke ba su taɓa shan irin ta ba. Da sun san haka za ta kasance da su, da ba su shirya wannan kamun ba. Sai da suka kai Gajera gindin wata bishiyar kuka suka ajiye ta, da mari aka raka su. Don haka a gigice suka shigo cikin unguwarsu, kowa ya nufi gidan iyayen shi. Tamkar wanda aka harbo a iska haka Alkamis ya duro cikin gidan, ga 'yan biki sun fara taruwa. Nan fa suka bi shi da ido masu tambayar shi lafiya. Kai tsaye ɗakin mahaifiyar tashi ya shige tare da zubewa yana mai numfashin wahala. Alkamis, lafiya na ganka a fujajen har ma an gama kamun ne? Ina motar taka? Kwadaga ta jero mashi wannan tambayoyin. Wane kuma kamun? Yau da sai dai a maido maki gawawwakin mu kawai. Na shiga uku. Sanar da ni me ya faru. Na Alkamis ya kwashe kaf abin da ya faru ya sanar da ita. Nan fa mutanen da ke cikin gidan suka hau salati da sallallami. Wasu na faɗar iskokai ne ke bibiyar shi. Waɗanda kuma suka san ainihin abin da ya faru suka fara tunanin tabbas fatalwar Fatima ce ta dawo. Nan Kwadaga ta shiga kwantar mashi da hankali tare da shaida mashi mahasada ne ke son su kashe mashi aure, kada ya kuskura ya tsorata. Lokaci ɗaya Alkamis ya yi amanna da maganar mahaifiyar tashi. Farida kuwa wani irin tsoro ne ya dira cikin zuciyarta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara jin nadamar abin da suka yi wa Fatima na shigarta. Ta san wannan alhakin Fatima ne ke bibiyarta, amma hangen abin duniya da cin amana ya sa ta cuci aminiyar tata. Mahaifiyar Farida kuwa ganin kamar jikin diyar tata ya fara sanyi ya saka ta matsuwa kusa da ita ta ce, "'Yata, me ke damun ki haka?" Umma, ina tsoron abin da muka yi ma Fatima ne ya fara bibiya ta. Ji nake yi kamar in fasa auren nan. Gaban mahaifiyar Fatima ne ya yi wata irin mummunar faɗuwa sakamakon abin da ta ji diyar tata ta faɗa. Me kike faɗa haka Farida? Anya kina da hankali kuwa? Auren da za a ɗaura gobe kike son kashewa? Tun yanzu munafukai da mahassada za su fara yin galaba a kanki da kike faɗa wani alhakin Fatima. To ita kika ga alhakin ta ina ne kika ga alhakin? Ke kika kashe ta ne ko kuma ke ce kika ce Alkamis ɗin ya daina son ta? To ki yi ma kanki karatun ta nutsu, in ba haka ba ki mutu a cikin talauci. Wannan huɗuba da mahaifiyar Farida ta yi mata ne ita ce ta sanya ta jin duk wata fargaba da tsoro ya fita a ranta. Don haka a yanzu ta ɗaura aniyar auren Alkamis babu gudu babu ja da baya. Cikin unguwa kuwa tuni labarin abin da ya faru ran kamu ya bazu. Wasu ma haɗa ƙaramar miya magi da ƙara magi da gishiri. Nan mutane kam suka fara surutai, kowa da abin da yake faɗa. Ta ɓangaren Alkamis kuwa daren ranar bai rintsa ba, domin da ya rufe ido Fatima yake gani. Ta ɓangaren Alkamis kuwa daren ranar bai rintsa ba, domin da ya rufe ido Fatima yake gani tayo kan shi za ta halaka shi tana mai kiran sunan shi. Da haka asuba na yi ya faɗa toilet ɗin da ke cikin ɗakin shi ya sakar ma jikin shi ruwa. Wulgawar wani abu ya gani ta gaban shi, da sauri ya buɗe idanun shi yana dube-dube. Amma wayan ci gaba ya kuma da wankan nashi. Wani irin kuka aka fara cikin kewayen lokaci ɗaya kuma ya fara girgiza abubuwan da ke ciki suka fara farfashewa. A gigice Alkamis ɗin ya yi ƙofa zai fice, amma kafin ya ƙarasa an fisgo shi an yi ciki da shi. Wani matsanancin duhu ya baibai ya mamaye kewayen gabaki ɗaya. Tarƙashi. A wurin su Yazid kawai Allah ne kawai ya kai su Yazid gida lafiya, domin wani irin gudu ne ya rinka tsalawa tamkar za su tashi sama. Iya kuwa duk ta ruɗe ta gigice tamkar wadda ta yi tozali da aljani. Yazidu, ƙara wuta, ka ƙara wuta na ce maka, domin ina ga aljanun nan fa biyo mu suka yi. Iyaka iya ta ƙarasa magana a gigice. Iya, ki rufa mana asiri, a ƙara gudu a kai mu lahira. Ki duba fa ki ga yadda yake tsala gudu tamkar masu gasar tsere. Jidda ta faɗa cike da tashin hankali. Yazid na taka birki iya ta ce, iya ce ta farko ta fito ta faɗa kewayen domin wanke zawon da ta yi. Jidda da Yazid kuwa zama suka yi jugum-jugum domin wani al'amari ya shalli tunaninsu. Yanzu shi kenan haka za mu zauna cikin masifa babu wata mafita har sai ranar da suka yi galaba a kanmu suka raba mu da rayuwarmu. Jidda ta faɗa tare da kallon Alkamis. Ƙwalwata ta cushe, na rasa gane mafita.
Kullum al'amarin nan sake gaba yake yi. Ya za mu yi ne da rayuwarmu? Mafita ɗaya ce, ku haƙura da wannan gidan har zuwa lokacin da komai zai lafa. Domin tunda na ga sarkin gurmi ya gagara magance wannan matsalar, na san matsalar ku babba ce. Domin ko a zamaninmu matsalar fatalwa tana da wahalar magancewa. Shiru ce ta gifta na wani lokaci kafin kuma su miƙe jiki babu ƙwari su nufi gida. Tunda suka tunkaro gidan gabansu yake mummunan faɗuwa wanda bai taɓa iya irinta ba. Sun kwashe ya kai mintuna 10 an rasa waye zai fara fita daga motar ya shiga gida. Jidda ce ta yi ƙarfin halin buɗe motar tare da kutsa kanta cikin gidan, duk da haka jikinta kyarma yake yi. Ganin Jidda ta shiga ya sa Yazid take mata baya tamkar waɗanda kwai fashe mawa a ciki. Haka suka riƙa taka har suka isa ƙofar cikin gidan, ƙofar cikin falon. Shiru, babu motsin komai sai ƙarar saukar numfashinsu. Na Jidda na so ta shiga ƙurya amma tsoro ya hana ta. Cikin jarumta ta afka ƙurya. Wata mahaukaciyar kururuwa ta yi tare da fitowa daga ɗakin tana mai rirriƙe Alkamis ɗin. Lafiya? Me ya faru? Ko su ne suka biyo mu? Ki sanar da ni me kika gani. Jidda ko haki take yi ta kasa furta koda kalma ɗaya ce, sai faman nuna mashi ƙofar take yi da hannu. Wata mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarce shi lokacin da ya ga Jidda da Alkamis sun fito daga ƙuryar ɗaki riƙe da hannun juna suna masu sakar masa marmashi. A gigice Alkamis ya fara ja da baya cike da tashin hankali. Jidda ce ta kalli Yazid ne ya kalli Jidda cikin kwalalo ido, yayin da ita ma Jidda ɗin shi take kallo, sannan ta kalli waɗancan ɗin da suka wuce su. Lokacin da suka fito daga ɗakin sai suka ja suka tsaya suna kallon Jidda da Yazid kamar yadda su ma kallon nasu suke yi. Kafin Jidda da Yazid su yi wani yunƙuri, tuni waɗancan sun ƙaraso inda suke. Kankace me Yazid sun kasu wajen gida biyar kuma sun haɗe waje ɗaya, komai babu bambanci. Huhu Jidda, watan wahalar da ke ya tsaya. Tartsatsin bala'i da masifa za su tabbata ne a rayuwarki. Ha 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 ha. Aka faɗa ne da dariya, yayin da kuma aka ƙara maganar ma da dariya cikin wata irin murya mai matuƙar ban tsoro. Jidda bala'i ya bala'i, kuka ya gagare ta, sai yau ta kuma san cewa kuka ma rahama ne da ta yi da ta ɗan rage raɗaɗin wannan bala'in da take ciki. A gigice Jidda ta durƙushe ƙasa tare da kuma dafa kanta da ke jujjuyawa kamar ana juya waina a tanda. Kanta ta je mata girma yayin da kuma zuciya take bugawa da sauri. Jidda, darajar cikin jikinki, wannan azabar za mu ɗan sassauta miki, amma da zaran kin haihu ninkin bala'in zai hauhawa, mu kashe ki a kwanakinmu da kuma ba mu yi ba, ƙarshe kuma mu ɗauki oke mu fanshe kwanakinmu da ba mu yi ba, sana kuma ƙarshe mu ɗauki ranki, mu ɗauki ranki. Wata razana ce murya, razananniyar murya ce ta faɗa tare da amsa kuwa a ƙarshe. Ba komai ya ɓace ɓat, komai ya ɓace. Yazid ɗan asali ya bayyana, amma cikin halin bai san ma me yake damunsa ba, dan shi ba kansa juyewa ya ƙarshe duk suka faɗi somammi. Yayin da duhu ya mamaye ban ɗakin sai kuma wani jan haske ya bayyana, sai sautin dariya mara daɗin sauraro ya shiga tashi. Wai waye ne yake bibiya ta? Ya addabi rayuwata ne? Eh, haba, wannan masifa haka. Matsar da aka yi wa leɓensa ne yasa ya gwammace da bai furta ma abin da ya faɗa ba, saboda tsaba azaba sai da wutarsa ma ta ɗauke na wasu lokuta. Cikin wata murya mai haɗi da kuka aka fara magana. Inuwarka ini inuwarka ce, kuma masifa baka ganta ba tukunna, sai ranar da masifar ta tunkare ka tukunna. Bayan gama wannan magana sai komai ya lafa. Ai Alkamis bai bari ma ya ƙarasa kammala wankan ba, ya fito a guje, bai tsaya tsana ma jikinsa ba, ya saka kayansa ya fice daga ɗakin har ya isa ɗakin mahaifiyarsa. Jama'a na kallonsa suna masa dariya ba tare da ya san dalili ba. Ta turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kafin in ban kwana da ku, ina mai baku haƙuri domin jan hayaniya da kuma kaɗe-kaɗe. Yau maƙwabtanmu ne suke ɗan yin sha'aninsu su ma. Kun ga kuma ba mu da ikon hana su. Da haka sai ku yi haƙuri da abin da kuka ji. Ni Mama Hanifa nike muku fatan alkhairi a kowane lokaci.